من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كل الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a, 6 ga watan Jumadal Ula 1435, wace ta daidai da 7 ga watan Maris shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu a shi'ati lithna ashariya su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa ta 33, wacce muka kafa dalilai akan cewa 'yan Shi'a ba su yarda da wannan ƙur'anin da ke gaba gare mu ba. Muka ambato da yawa daga cikin malamansu waɗanda suka tafi akan cewa lallai alƙur'anin nan da ke gaba gare mu yanzu ba shi ba ne sahihin ƙur'anin da ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har suka ƙara da cewa a duk duniya babu wanda ya haɗa ƙur'ani a cike kamar yadda yake sai limaman nan guda 12. Kuma su ma da suka haɗa sai suka ɗauke ƙur'anin suka ɓoye. A don haka zaman da ake yanzu babu shari'a a duniya a wurin musulmai, domin limamai sun ɓoye ƙur'anin yana wurinsu. Muna fahimta? To sai wani ya ce maka, ai in haka ne abin da kuke tuhumtan mu da shi kuma kun ce, saboda a cikin Itqan Imamu Suyuti rahimahullah ya kawo riwayoyi da suke nuna cewa da ga yadda sura kaza take, ko kaman Ahzab masalan, tsawonta ya kai ƙila Baƙara ko Ma'ida ko Tauba, amma yanzu aka waye gari ba ta da ayoyi sai 75. Ko kuma ya ce da kai, a'a, Umar ɗan Khattabi radiyallahu an ai ya ji wani mutum yana karanta Alƙur'ani ba yadda ya sani ba, a don haka sai ya cacife shi, suka ranka ya wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kuma a'a, Ubay ibn Ka'ab radiyallahu an ya ce maka ai shi bai san Falaki da Nasi ba misali. To kafin mu shiga kan karatu, ana son mu gane bambanci tsakanin tahrif da naskh. In aka ce tahrif, canzawa, abin da ga yadda yake amma aka canza asalinsa. Amma idan aka ce naskh, gogewa, wanda ga yadda aka saukar da shi amma Allah subhanahu wa ta'ala saboda hikma irin tasa sai ya kankara wannan hukunci ya canza wani. Kaga kenan tahrif aikin mutane ne, amma naskh aikin wane ne? Allah ne subhanahu wa ta'ala, da nassin Alqur'ani: ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha.
Wa ma arsalna min qablika min nabiyyin wala rasulin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi. Kaga ashe kenan nasakh alqur'ani ya tabbatar da shi. To kai ma ka kawo mani aya akan tahrif a cikin alqur'ani, na cewa yadda Allah zai iya sauya alqur'ani da nufinsa da hikmansa da ikonsa, kai ma kawo mani wata aya da ta ce tahrif ɗin nan an same shi a cikin alqur'ani. Kai gaba ɗaya idan ka koma kan tahrif za ka samu da Yahudawa ake magana. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i. To abin da ya bambanta mu da su, mu mun yarda cewa naskh aiki ne na Allah, su kuwa sun ce a immatu dalal, limaman bata su ne suka canza alqur'ani. To menene ya haɗa aikin Allah da aikin mutum? Sannan abu na biyu, limamansu su ne suka ce ƙur'anin bai cika ba. Har ma idan sun yi magana sai su ce wallahi hakaza nazalat, na rantse da Allah haka ya sauka. To mu duk waɗannan ayoyi da ake magana za ka gansu ba ƙarƙashin tahrif suka zo ba, sun zo ne ƙarƙashin nasikh. Sawa'an ka same su a cikin Bukhari ne, a cikin Muslim ne ka same su rahimahumullah, ka same su a cikin Sunanu Sitta ne ko Tis'a, a cikin Muwatta ka same su, babu inda za ka same su a ƙarƙashin tahrif, canji ko sauyi, sai dai ka same su a ƙarƙashin nasikh, gogewa. To sai mu koma kan maganar Suratul Ahzab. Suratul Ahzab duk gaba ɗaya tana ƙarƙashin nasikh. Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ita tarinta da yawa, amma cikin hikma irin tasa da kuma rangwame da tausasawa, don haka sai ya kankare wasu ɓangare ya bari a inda shi yake so ya bari. Akwai wanda zai ce da shi don me kai haka? Wannan shine nasikh. Amma kai cewa kake munafikai sun canza alqur'ani, ai shi yasa muke cewa baka yarda da alqur'anin ba. Abu na biyu, maganan Umar radiyallahu anhu da kace ai Umar ya ga wani, wannan ya shiga babul qira'at. Dan mu musulmai mun yadda da cewa kamar yadda annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an saukar da Qur'ani a cikin sab'atu ahruf, fuskoki guda bakwai, mu mun yadda da wannan. Abinda kuma kai kake magana qira'at shine wanda baka iya bambance shi tsakanin qira'at da kuma nasakh. Domin Umar radiyallahu an ya ji cewa wani na karatu bayan da shi a karantar da shi ba, sai ya cacife shi. Bari in cika maka riwayar ma dan baka santa ba. Da suka tafi gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi sai ya ce sake shi ya Umar, haka ta sauka a aurena. Kaga babi ne na menene? Qira'at. Muna fahimta? To sannan abu na uku, kai kamar yadda za mu karanto, Umar ɗin nan aurinka kafiri ne, yaya za ka kafa hujja da maganan kafiri? Muna fahimta? Domin za mu karanto akwai du'a'i, addu'a da suke cewa du'a'u sanamai Quraish, addu'an da ake la'antan gumaka biyu na Qurayshawa, su ne Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Za mu karanto gaba kaɗan cikin nan. To yaya za ka kafa hujja da maganan kafiri bayan shi a wurinka ba musulmi ba ne? Muna fahimta? Abu na huɗu, da Umar ɗin nan kafiri ne kamar yadda kake faɗa radiyallahu anhuma, wannan ya ma nuna baka yadda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi muke faɗa. Babu yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya bari cikin hikimarsa in har ka yadda da annabin nan ya zanto kuma kafirai su suke tare da shi, sai fa in dai annabin a wurinka kai ma kafiri ne. Ba fahimta ba. Ba yadda za a yi in dai Umar da Abubakar radiyallahu anhuma kafirai ne a wurinku, babu yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala Domin faɗin wannan magana kama ta Qur'ani, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Allah na so ya tafiya muku da dauda da kazanta, sai kuma a ce kafirai su zauna ga su ga Annabi alaihi salatu wasalam. Abu na biyar, da kafirai ne waɗannan mutane yadda kake magana, kuma a ce su jagoranci musulmai har da ƙarƙashin musulman har da Aliyu, kuma duk kowa ya shiru bai fito ya yaƙe su ba. Muna fahimta? Sai riwayan Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Jahiltan nassi shi yasa zaka ji kare na haushi. Ai sau da yawa wane ne mutum mafi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na radiyallahu anhu. To wata rana Abubakar radiyallahu anhu ya zo ya raba gado. Kaga shine duk abin da za a ce gashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya raba gado, sai ya zamana cewa kakanniya bai ba ta gado ba. Sai ta ce, ya za ka raba gado baka bani ba? Sai ya ce, law alimna laki nasiban fi kitabillahi la'atainak. Inda mun san kina da rabo a cikin littafin Allah da mun baki. Sai Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu sai ya tashi sai ce, to amma ni kuwa na halacci wani majalisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya raba gado ya baiwa kakanniya ɗayan shida. Abubakar radiyallahu anhu sai ake kaɗai ne, amma ake gairu tare da kai akwai wani. Sai Muhammad bin Maslama radiyallahu anhuma sai ya tashi ce, eh, ni ma na kasance tare da shi a lokacin da aka yi wannan rabo. To abin da nake so in nuna, kaga Abubakar radiyallahu anhu wannan abu ya faru, mun fahimta, amma shi bai na aka yi, baya na aka yi. Ashe kenan dan Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu ya ce ban kiyaye waɗannan surori daga Annabi ba alaihi salatu wasalam, ma'ana kenan a lokacin da ta sauka ni bana wurin, a lokacin saukanta ni ba da ni ta sauka ba, amma ba shi ke kore ta ba, saboda ai yana ɗaya daga cikin kwamiti da aka sanya wurin haɗa Alƙur'ani radiyallahu anhu. Ai idan da a ce bai yadda da ita ba sai yayi bori ya ce wannan ba Ƙur'ani ba ne. An fahimci magana? To shi sa Abubakar ne Siddiq radiyallahu an gashi shi yafi kowa kusanci ga Annabi alaihi salatu wasalam, amma kuma gashi an raba baya nan, gashi amma da aka sanar da shi sai ya tsinkaya. To don kenan Ubayyu ya ce radiyallahu anhu ban kiyaye ba, ma'ana a lokacin da ta sauka ni bana nan. To menene kuma damuwa a cikin magana? An fahimta? Sai wani da ka tsallace maka ai Yazidu radiyallahu an, ai mutane suna cewa radiyallahu an, dan me za a ce da shi radiyallahu an? To malaman mantiq suna cewa wa nisbatul alfadhi lil ma'ani khamsatu aqsamin bila tawani, tashakukun, takhalufun, tawatu'un, wal ishtiraku aksuhu taradufu. Rashin sanin larabci shi yake kai ga kare ta haushi cikin kasuwa ko kuma hanya. Idan aka ce radiya, wannan wani fi'ili ne? Madi ne ko? Idan aka faɗi irin wannan magana yana ɗaukan fuskoki guda biyu. Akwai sigatul ikhbar, akwai sigatul insha. Akwai siga ta labari, akwai siga na nema. Sigatul ikhbar na labari shine a haƙƙin sahabbai. Duk sahabin da kace kaman Abubakar, in kace radiyallahu an, Allah ya yadda da shi, wannan khabar ne. Muna fahimta da nasu Alqur'ani. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان بيجي رضي يا يدرس سوما سن يدرش لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. وانا شنو صيغة الإخبار نلا باري. أما وني وند باسوبا أحق إن سا wannan kalma tana zama insha'iyya, abinda ake nema. A don haka sai malaman balaga su ce khabariyatul lafz, insha'iyyatul ma'ana.
Zahirinta khabariya ce, amma abin da ake nufi da ita addu'a. Don haka da an ce Yazidu radiyallahu an, Allah ya yadda da shi ko yadda da shi? To menene tashi hankali malam, baka karanci balaga baka tsaya kana ta ihu. Irin wannan yana nan da yawa cikin Alqur'ani. Wa id akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Wannan jumla khabariya ce ko insha'iyya? Khabariya ce, saboda inda ya ce la ta'budu sigatul amri ne, ya koma insha. Amma muhtawal kalam, abin da magana ta kunsa, labari yake badawa, amma ala sigatul insha. Ambaci lokacin da muka riƙi alƙawarin bani Isra'ila akan me? Kasu bauci kowa. Amma zahirin maganan ba su bautan kowa sai Allah, amma ba shi ake nufi ba. Mun fahimci wannan? Don haka kai da kanka na iya cewa radiyallahu anka, Allah ya yadda da kai, ba wai ya yadda da kai ba. An gane? Kaman ce da kai ne zawwajaka Allahu bikran. Zawwaja wani fi'li ne wannan? Na'am, madi ne. To amma zaka fassara shi ya zaka ce? Allah ya, ai ya kamata ya zama fassaran ya ne Allah ya aura ma. To amma kuma ya zanto kila ko auren fari baka yi ba, ko ba haka ba ne? To ashe kenan ba labari nake nufi ba. Don haka sai mu ce khabariyatul lafz insha'iyatul ma'ana. Zahirin maganan khabar ne, amma abin da ake nufi da shi insha, ana nema ne. Ɗauki misalin ƙarara. In ka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salla, wannan wani fi'ili ne? Madi. Amma idan zaka fassara shi ya zaka ce? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya yi daɗin tsira ko ya yi daɗin tsira? To amma zahirin fi'ilin menene? Madi ne, amma kaga khabariyatul lafz menene? Insha'iyatul ma'ana. To wannan shine abin da ba su gane ba. Bari mu koma kan karatu a gurguje, saboda akwai wasu maganganu nan da muke son mu karanto don mutane su gane. Yau za mu tashi a sahifa na 34 da uku ne, daidai kan wace gaba ne? Sun matadaraka shuyukhuhum, ko? Sannan sai malaman na nan ne, sannan sai malaman Shi'a suka tsinkayi wannan tufka da warwara. Fasadu fil nasib, sai suka sake ƙara ma Qur'ani rabo. Faqalu, sai suka ce an Abi Ja'far alaihi salam qala, an samo daga Abu Ja'far, nazala alqur'anu, ya ce Qur'ani ya sauka arba'ata arba'a, hudun gida huɗu, rubu'un fina, ɗayan bisa huɗu ya sauka a cikinmu, wa rubu'un fi aduwina, biyun bisa huɗu ya sauka a cikin maƙiyanmu, wa rubu'un sunanun wa amthal, ukun huɗu ya sauka a cikin sunnoni da misalai, wa rubu'un fara'id wa ahkam, sannan hudun huɗu ya sauka akan farilla ne, wato gado da kuma hukunce hukunce. Wala haba ba'dul muslimin, sai wasu daga cikin musulmai sai suka farga annahu laysa lil a'immati maiza, cewa limamai in an bi wannan magana ba su da wani matsayi, ba su da daraja. Yanfariduna biha fil Qur'an, wanda za su keɓantu da shi a cikin Alqur'ani, an mukhalifihim, game da waɗanda suka saba masu, bin nisbati li hadha taqsim, idan aka yi lura aka yi dubi zuwa ga wannan karkashe karkashe. Fatafattana lidhalika shaykhuhum al-Ayyashi, sai shehin su mai suna Ayyashi sai ya farga. Faftara riwayatan rabi'a, sai ya kago riwaya ta huɗu, saboda idan da sun tsaya akan wancan riwayar to malaman su ba su da wani matsayi. Shi sai ya kago bi nafsin nassi sabiq, da dai nassin da ya gabata, illa annahu zada fiha, sai dai shi Ayyashi ya ƙara a cikin tafsirinsa a cikin wancan riwaya sai ce walana kara'imul Qur'an, mu ne muke da manya-manyan alqur'ani.
Kenan wanda ba a imma ba yana da mai kenan? Ƙananan alƙur'ani. Wanda yake da wannan i'tiqadi ka ce da shi ya yadda da qur'ani? Wa qad ashara ila dhalika al-Kashani. Kashani ɗaya daga cikin limamansu, shi ma yayi nuni zuwa ga wannan magana fi tafsirihi Safi, a cikin tafsirin Safi. Wa zad fa qala, sai ya ce wa zada al-Ayyashi, Ayyashi ya ƙara, wa lana kara'imul Qur'an, mu ne muke da manya-manyan alqur'ani. Kenan wanda duk ba mu ba shi yana da 'yan ƙananan alqur'ani. Muna fahimta malamai? Su'al, tambaya ta bakwai. Mala ce ma aslu wa juzuru hadhihi ta'wilat, wai menene asali da jiyojin waɗannan fassare-fassare allati yadhkurunaha lil Qur'an, wanda 'yan Shi'a suke ambato ma Qur'ani, ma'a dhikri ba'd al-amthilati lidhalik, tare da ambato wasu misalai akan waɗannan abubuwa da suke ambatowa. Inna awwala kitabin, jawab, lallai littafi na farko, wada al-asas, wanda ya ajiye ginshiki, li hadha laun, ga irin wannan kala, min tafsirin Shi'a, na tafsirin 'yan Shi'a, huwa tafsirul Qur'an, shine tafsirin Alqur'ani, alladhi wada'ahu shaykhuhum, wanda malamin su ya ajiye, ana kiran shi Jabir ibn Yazid bin Haris al-Ju'fi al-Kufi al-mutawaffa sanata 27 wa mi'a. Wato shine malamin su mai suna Jabir bin Yazid bin Haris, mutumin Ju'fa, mutumin Kufa, shine ya fara kirkiro wannan tafsirin. Wa kana ma'rufan, shi Jabir ya kasance mutum ne sananne, bi takfirihi, ga kafirtawansa, li ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga sahabban Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shine dan Shi'a in kace da shi kafiri sai ya damu, hankalin shi ya tashi, hantar shi da kada, bakinsa ya kumfa, jiyojinsa su tsaya. Dan me zaka ce da shi kafiri? Kai don me ka ce wa wasu kafirai? Tarju najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri ala al-yabasi. In kana so a yadda da musuluncin ka, kai ma ka yadda da musuluncin magabata. Ana fahimta malamai? Ya shahara da kafir ta sahabbai gaba ɗaya. At-ta'liq, mala ce ga ta'liqina. Min al-gharib, yana ɗaya daga cikin baƙon abu, annal hadith, lallai magana, an tawsiqihi, akan inganta shi Jabir, wa tad'ifihi, da kuma raunata shi, fi kutubil madhhab shi'i, a cikin littattafai na mazhaban Shi'a, mutanaqida, akwai tufka da walwala. Fa akhbarun taj'aluhu mimman intaha ilayhi ilmu ahli albayt. Kai akwai hadisan da suka zo suka nuna duk labaran Ahlul Baiti ya ƙare a wurinsa. Muna fahimta malamai? Wa tutfi alaihi sifatil uluhiyya, kai sannan suna ma jingina masa sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wane ne? Jabir ibn Yazid. Bi annahu, suna cewa ya'lamul ghaib, ai nan ya san ghaibi, wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da ke cikin mahaifa. Wane ne ke da wannan sifofi? To 'yan Shi'a sun jingina wannan sifa ga Jabir bin Yazid al-Ju'fi. Kaga da nassin Alqur'ani kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin. To sai suka ce ya san gaibi kuma ya san abin da mahaifa ta kunsa da abin da za ta sauƙi. Gashi kuma Allah ya tabbatar da wannan sifansa ne. Allahu ya'lamu ma taksibu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa kullu shay'in indahu alimul ghaibi wash shahadati al-kabir. Sai an Shi'a suka ce wannan Jabirin ya san ilimin gaibi, ya san abin da mahaifa za ta kunsa, ila akhirih.
Wa qala shaykhuhum Muhsinul Amin, malamin su Muhsinul Amin ya ce, wa rawa Jabirun al-Ju'fi an al-Baqir alayhi salam. Jabir mutumin Ju'fa ya rawaito daga Baqir 70,000 hadisin, hadisai 70,000. Haka ya zo a cikin Ayanu Shi'a. Ya rawaito hadisai nawa? 70,000. Wa naqra'u akhbaran ukhra indahum, sannan sai muka sake karanto wasu labarai a wurin 'yan Shi'a ta ta'anu fi, wacce take suka a cikinsa. Shi wane ne? Jabir. Ba fa Jabir bin Abdullahi da ka sani bin Haram ba fa, ba shi ba fa. Jabir wannan bin Yazid bin al-Haris al-Ju'fi, wannan dan Kufa ne. Kufa kuma tana cikin wani ƙasa ne? Tana cikin Iraq ko Iran? Iraq. To dama kuma da wancan da wancan duk suwa ne? Duk Farisawa ne. Don haka ba Farishi ne, dan Shi'a ne wannan, ba wai ainihin sahabi da ka sani wancan ba. Sai muka karanto wasu hadisan kuma a cikin littafin 'yan Shi'a, wa annahu kadhabun dajjal, cewa shi Jabir ɗin nan maƙaryaci ne mai tsananin ƙarya. Farawau, sai suka rawaito an Zurara, daga Zurara. Kun tuno wane ne Zurara? Shine wanda aka ce da an maga sunayen shi a cikin mutanen aljanna. Sai aka sake samun wata riwaya aka ce ai ba zai mutu ba sai a ɗumauce akan kafirci. To an samo daga Zurara. Qala Zurara ya ce, sa'altu Aba Abdullahi alaihi salam an ahadithi Jabir, na tambayi Abu Abdullah game da hadisan Jabir bin Yazid. Faqala, sai ya ce, ma ra'aytuhu inda abi qattu illa marratan wahida, ni ban taɓa ganin Jabir a wurin mahaifina ba sai so ɗaya. Wa ma dakhala alayya qat, bai taɓa shigo mani ba ni ma da kaina. A'a, to baka taɓa ganin Jabir a wurin mahaifinka ba sai so ɗaya, a cikin wace marhala, a yaushe, a ina ya rawaito hadisai 70,000? Hadisan sun ci karo ko ba su ci ba? To duk littafan Shi'a haka suke. Wani ya rubuta littafi ya ce maka bai yarda da Qur'ani ba. In ɗalibin shi ya yi ƙoƙarin gyara magana, kamar yadda a gabar wani abin nan suna dai su suka san mako menene shi, lokacin da mai Faslul Khitab ya rubuta littafi akan cewa fi isbati tahrif kitabi rabbil arbab, sai ɗalibin shi ya ɗan kuskari ma sai ce a'a, ai abin da shehi yake nufi abin nan Faslul Khitab fi isbati adami tahrif kitabi rabbil arbab. Malamin lokacin bai mutu ba, sai ya sake maida mara ɗalibin sa martani, ya ce kai ba haka nake nufi ba, ina ƙoƙarin in tabbatar da Ƙur'ani bai cika ba. Wa ya ce ka ari baki na ka ci mini albasa? Muna fahimta? To duk kusan aƙidun Shi'a haka suke. Rawa ce ta 'yan mata, in an yi gaba kuma sai a dawo baya. Wa hadha min at-tanaqud, wannan yana daga cikin tanaqud. Wa huwa kathir, wannan yana da yawa fil hukmi ala rijal shi'a, akan hukunci game da rijalin sanad na 'yan Shi'a wa shuyukhihim da kuma shehunansu. Almuhim, kai abin da da nake so in kai, anna kutuba litnai ashariya, kaga littattafan 'yan Shi'an nan guda 12 na limamai, qad warithat min shaykhihim Jabir ta'wilahu lishaitan, sun gaji tawili irin na shedani daga malamin su Jabir bin Yazid, fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali shaitani, kamar misalin shaitani ne, idh qala lil insani kfur, a lokacin da zai ce da mutum ya kafirta. Falamma kafar, a lokacin da ya kafirce, qala inni bari'un mink, sai ce lalle ni na barranta daga gare ka, inni akhafu Allah rabbal alamin, lallai ni ina jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan tafsiri na Jabir sai ya ce wanda ake nufi ka masali shaitan, kamar misalin shaidani, wanda ake nufi bi annahu amirul mu'minin, wai shine amirul mu'minin. Wane ne wannan? Umar Ibn al-Khattab Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Wa annahu radiyallahu anhu yu'adhabu akthara min Iblis. Wai shi Umar radiyallahu an za a yi masa azaba fiye da ta shaiɗa. An fahimta? Wa hadha at-ta'wilu bi'ainihi qad warithahu lithna ashariya. Wannan irin tawilin na shaidani, limaman nan guda 12 waɗanda suke bin waɗannan aqida sun gaji irin wannan tawilin. Wa dawwanahu shuyukhuhum fi masadirihim al-asliyya, malaman su kuma sun tattara irin wannan tawili a cikin littattafansu na asali al-mu'tamada, wacce ake dogaro da ita. Wa tamaduhu wa tanaqaluhu, sannan suka dogara akan littattafan nan kuma suka cirato. Bal kai a'a, wa kaffaru man lam yaqul bih, don mutumin da bai ce da Umar shaitan ba a wurin Shi'a, sannan bai tafi akan cewa Umar radiyallahu anhu azabar shi ta fi ta shaiɗan ba, to wannan kafiri ne ma a wurin 'yan Shi'a. Ma anna masdarahu Yahudi, duk fa da kasantuwan cewa mabubbugan wannan tafsiri Yahudawa ne suka kawo. To ka koma ka ga a cikin Basairud Darajat, a cikin As-Saqifa li Sulaim bin Qais al-Hilali, abin da yake cewa wai an samo daga Aliyu radiyallahu an anna Aliyan kana yal'anu shaykhaini da'iman. Wai Aliyu radiyallahu an ya kasance yana la'antan Abubakar da Umar dauman, kullum. Muna fahimta? Sannan wa zakara ba'du Shi'a, ya zo a cikin Nafahatul Lahut lil Karki, ya zo anna al-imama Ja'far, wai Imamul Ja'far, kana yal'anuhuma, wai ya kasance yana la'antan Abubakar da Umar radiyallahu anhuma fi duburi kulli maktuba, a bayan kowace sallah. Ana fahimta? Wane ne ya kashe Umar radiyallahu anhu? Abu Lu'lu'at al-Majusi. Yanzu idan ka tafi Iran, yana da kabari da suka gina suna masa dawafi. Idan ka duba a saman kabarin an rubuta Baba Shuja, wai jarumin baba. Abinda suke cewa shi duk da ya mutu bautan wuta yake yi, shi sa ake ce da shi Abu Lu'lu'atal Majusi, wuta yake bauta. Amma sun ce yana aljanna wai saboda ya kashe Umar dan Khattabi radiyallahu anhu. Don haka wai Umar yana wuta, shi kuma yana aljanna. Muna fahimta? Wa qala shuyukh Shi'a, malaman Shi'a sun ci, qala Abu Ja'far, Abu Ja'far ya ce wai alaihi salam, ma ba'atha Allahu nabiyyan qat, Allah subhanahu wa ta'ala bai taba aiko wani annabi ba illa bi wilayatina, face da wilayar mu, shugabancin mu, wal bara'ati min aduwina, sannan kuma da barantuwa daga ainihin maƙiyan mu. Wa dhalika qaulullahi fi kitabi, wai wannan shine faɗin Allah subhanahu ta'ala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haqiqa mun aiko a cikin kowace al'umma wani manzo, an i'budu Allah, abin da manzon ke cewa ku bauci Allah subhanahu ta'ala, wa ijtanibu at-taghut, sannan ku nisanci bautan gumaka. Faminhum man hada Allah, daga cikin su akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya, wa minhum man haqqat alaihi ad-dalala, sannan daga cikin su akwai waɗanda bata ta tabbata a kansu, bi takdhibihim ala Muhammadin, wai saboda sun ƙaryata alayen Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan an samo ne a cikin tafsirul Ayyashi. Wa yan'atu shuyukhuhum almutaqaddimun, magabatan malaman Shi'a suna siffanta Abubakar, Abubakar wa Umar da Umar radiyallahu anhuma bil jibti wa taghut. In an ce aljibt, wasu daga cikin malaman sun ce ma'anan shi as-sihiri. At-taghut kullu ma siwa Allah, shine duk abin da ba Allah ba. Sai suna cewa aljibtu shine Abubakar, at-taghut shine Umar. Iftara thiqatu islamihim al-Kulaini, thiqa a wurin yan Shi'a Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ya kago ala Abi Ja'far rahimahullah, wai an samu daga Abu Ja'far annahu qala, wai ya ce wal jibti wat taghut, abin da ake nufi da jibtu da taghut fulanun wa fulan, wai wane da wane. In ka ji Shi'a da'iman an ce fulan da fulan, ma'anan shi Abubakar da Umar. Qala al-Majlisi, kai shi Majlisi da yake ya fitsararre ne, wal murad bi fulan wa fulan, sai ya ce a cikin Biharul Anwar, sai ya ce shine Abubakar wa Umar. Muna fahimta? Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suke faɗa. A nan wani littafi, Albaladul Amin sunan littafi ne, suna cewa sun jingina ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, wai yana cewa akwai du'a'i da suke ce ma du'a'u sanamai Quraish, wai addu'an gumaka guda biyu na Quraishawa. Wai Aliyu ya ce inna da'iya bihi, don mutumin da yayi wannan addu'an, karrami ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi Badrin wa Hunainin bi alfi alfi sa, wai kamar mutumin da ya yaƙi da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a cikin Badaru da yaƙin Hunaini, sannan ya jifa da mashi dubu sau dubu. Ana fahimta? Wa nasabu ilaihi kadhalika qawlahu an, sannan suka sake jinginawa ga Aliyu radiyallahu an, wai ya ce innahu min ghawamidil asrar wa kara'imil adhkar, wai wannan addu'a ta la'anta da tsinuwa ga Umar da kuma Abubakar radiyallahu anhuma, wai yana ɗaya daga cikin manya-manyan asirai, yana kuma ɗaya daga cikin manya-manyan zikiri. Malamai, kuna fahimta? Sannan suka ce wai Aliyu radiyallahu an ya kasance yana lazimtar wannan addu'a a cikin daransa da yininsa da kuma lokacin fitowar alfijiri. Wai ba shi da aiki sai dai tsaya yana tsine ma Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Sannan suka sake jinginawa ga Aliyu ɗin nan, ga limaman su ma umuman, falalan wannan addu'a, suna cewa kataba Allah wai anna man qara'ahu marratan wahida, don mutumin da ya karanta wannan addu'a ta tsine ma Umar da Abubakar radiyallahu anhuma, wai kataba Allah lahu 70,000 hasana, Allah zai rubuta mashi ladan aiki 70,000, wa maha anhu 70,000 sayyi'a, sannan zai kankare masa zunubi 70,000, wa rafa'a lahu 70,000 daraja, sannan zai ɗaukaka mashi matsayi 70,000, wa yuqda lahu 70,000 alfi haja, sannan za a biya masa buƙatu dubu sau 70,000. Muna fahimta? Idan kana son ka sami wannan magana inda ta fito, ka je Albaladul Amin, sannan wal Misbah da Ilmul Yaqin da Faslul Khitab lin Nuri at-Tabarisi da kuma Az-Zari'a ila Tasanif Shi'a da kuma Al-Amalul Amal lil Hurr al-Amili, duk zaka samu waɗannan maganganu. Sannan sai suna cewa wa anna man yal'anu Aba Bakr wa Umar radiyallahu anhuma fi sabah, wai duk mutumin da ya la'anci Abubakar da Umar da safiya, lam yuktab alaihi dhanbun hatta yumsi, ba za a rubuta mashi wani zunubi ba har sai yayi yammaci. To ya za ka yi da faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr? Zagin musulmi fasikanci ne, sannan kuma yaƙansa kafirci ne. Wa man la'anahuma fil masa, wai duk mutumin da ya la'ance su da yamma, lam yuktab alaihi dhanbun hatta yusbih, ba za a rubuta mishi zunubi ba har sai gari ya waye. Ka ji aqida yan Shi'a fa kenan ba. A to in gaskiya ne kun yadda da Bukhari yadda kuke cewa, misali yaya za a yi? Ai Bukharin shine ya rawaito waɗannan maganganu, amma kuma ai menene ya hana ku ɗauka in har da gaske ne kun yadda da Bukhari? Don kana iya jin wani mutum ya ce maka, eh, ai Bukharin nan lallai abin da ya zo a cikinsa ba duka ba ne gaskiya, amma kuma akwai kyakkyawan magana. Ƙarya ce, taƙiya ne, taƙiya ce irin ta ƙasun gumin ɗan Shi'a ba ma guje. In kana son ka gane wannan magana, ya zo a cikin As-Siratul Mustaqim ila Mustahiq Taqdim, abin da suke cewa game da Imam Bukhari da Muslim. Shi fa sai Bukhari rahmatullahi alaihi Sai suna cewa ai ba mu taɓa samun wani littafi da ya bazu ya yaɗu ba, ya samu ƙima a wurin mutane yadda ka san mushe wanda ya baje gari da wari irin Bukhari ba. Wannan yabo ne ko zagi? Sannan sai suna cewa wai Bukhari da Muslim a cikin Siratul Mustaqim da ila Mustahiq Taqdim yana cewa katama al-Bukhari wa Muslimun akhbaran jammatan fi fadail ahli al-bait sahihatan ala shartihima. Wai da Bukhari da Muslim, saboda kiyayyan su ga alul bait, wai sun ɓoye hadisai ingantattu waɗanda suka zo akan sharaɗinsu, amma saboda ƙin su da alul bait sun ƙi su gaya ma duniya wannan hadisa. Yabo ne wannan ko zagi? To ya wani mutum zai fito ya ce maka wai Bukharin akwai abu kyakkyawa, kuma sannan za ka mai da mutane kan ba a san abin da ake ba? Muna fahimta, malamai? So shi sa muka ce duran tsaran tsan da ɗan Shi'a zai maka, kai ka saurare shi, domin munafinci a aƙidarsa, a nashi addinin shi, wannan addini ne. Wai duk ma wanda ya bar wannan kafiri ne. Duk mutumin da bai zama munafiki ba a cikin 'yan Shi'a, wannan kafiri ne. Muna fahimta? Mu koma kan asalin littafinmu. Wa yan'atuna amiral mu'minina Umar radiyallahu anhu bithani. Sannan suna siffanta Umar dan Khattab radiyallahu an da cewa athani. In kaji an ce al-awwal, Abubakar kenan radiyallahu an. In kaji an ce athani, wa kenan? Umar radiyallahu anhuma. Faftara, sai suka kago, wa kana al-kafiru ala rabbih zahira. Lallai kafiri ya kasance akan ubangijinsa mai jayayya ne. Qala, sai ya ce alkafiru thani, kafiri na biyu da ake nufi a nan, kafiri na biyu da ake nufi a nan, kana ala amiril mu'minina alaihi salamu zahiran, ya kasance wato mai sa'in ne da amirul mu'minin. An samu wannan a cikin Tafsirul Qummi. Kenan waye kafirin na biyu a nan? Umar radiyallahu an. Waftara shaykhuhum Saffar, sannan Sheikh Saffar ya sake kagowa shi ma, anna Aba Ja'far rahimahullahu qala, wai Abu Ja'far ya ce, wa hashahu, bayyuwa kuma ya faɗi wannan magana, tafsiruha fi batn al-Qur'an, ya'ni Ali huwa rabbuhu fil wilayati wat ta'a. Wai tafsirin wannan aya a cikin tafsirin Qur'ani na ɓoye, wai ma'ana Aliyu shine Allahnsa a cikin walittaka da kuma ɗa'a. Wai Abu Ja'far ya faɗi wannan magana. Tafsirin wancan aya da muka karanto na ɓoye, abinda take nufi wai Aliyu shine Allahnsa a cikin shugabanci da kuma biyayya. Muna fahimta, malamai? Wa qalu fi qawlihi ta'ala, sannan suka ce a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ku riƙi allola guda biyu, innama huwa ilahun wahid, kawai shi Allah ne guda ɗaya abin bauta. Ya'ani bi zalik, wai abin da ake nufi da wannan magana a cikin tafsirul Ayyashi da kuma tafsirul Nuri Thaqalain, yana cewa wai abin da ake nufi wala tattakhidhu imamaini, kar ku riƙi imamoma guda biyu, innama huwa imamun wahid, kawai shi liman ne guda ɗaya. Kenan liman ya zama yana da matsayin waye kenan? Allah subhanahu wa ta'ala. To sai mu koma a gurguje ga nassin du'a'i da 'yan Shi'a suke la'antan Abubakar da Umar radiyallahu anhum. Yana cewa Allahumma la'an sanamai Quraishin, wai ya Allah ka la'anci gumakan Qurayshawa guda biyu, wajibtaiha, da sihirinta, wa taghutaiha, wa ifkaiha, wa ibnataihima alladhaini khalafa amraka wa ankara wahyak. Allah ka la'ani waɗannan gumaka guda biyu, ka la'ani waɗannan ɗagutan guda biyu, ƙagaggu ‘'ya'yayen Ƙuraishawa waɗanda suka saba ma umarninka, suka yi musun wahayinka. Wa jahada in'amaka wa asaya rasulak wa qallaba dinak wa harrafa kitabak, waɗanda suka yi musun ni'imanka, Suka saba wa annabinka, suka canza addininka, sannan suka sauya littafinka. Kaga aqidar da muke magana, dan shi ya yarda da Qur'ani. Gashi a cikin wannan addu'a, wa harrafa kitabak, suka caccanza littafinka. Kenan kaga har kullum itikadin su sahabbai sun canza alqur'ani. Wannan shine bambancin mu da su. Mu mun ce an-nasakh aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, suka sun ce a'a, sahabbai ne suka canza alqur'ani. To ina ne muka gamu? Muna fahimta? Sannan suka ci gaba da cewa wa abtala ahkamak wa abtala fara'idak wa alhada fi ayatik wa adaya awliya'ak wa walaya a'da'ak wa kharraba biladak wa afsada ibadak. Wai Allah ka la'ani mutanen nan guda biyu, sun caccanza hukunce-hukuncenka, suka wargaja wato wajiban da ka shimfiɗa, sannan suka yi kafirci cikin ayoyinka, suka yi ƙiyayya da masoyanka, suka jibinci maƙiyanka, suka wargaza ƙasarka, sannan suka ɓata bayinka. A saurara, Allahumma la'anhuma, Allah ka la'ane su su biyu. Waye da waye? Wa ansarahuma, da waɗanda suka taimake su. Waye da waye? Faƙad akhraba baitan nubuwa, haƙiƙa sun rusa gidan annabci. Sannan a gaba kaɗan har ma suke cewa wa akhlaya min barahu min wasiyihi wa warithi wa ja'ada nubuwata wa ashraka bi rabbihima. Sai suna cewa haƙiƙa sun bar mimbarin annabi tsaraitacce daga wanda ya kamata ya gaje shi. Waye kamata ya gaji mimbarin annabi radiyallahu an? Sai suka ce wa jahada nubuwata, sannan sun yi musun annabcin wanda ya kamaci ya gaji kujerar annabi. Kenan Aliyu shi menene kenan shi ma? Ba ku ji Hausan ba. Suka ce wai suka bar mimbarin magajin annabi alaihi salatu wasalam. Waye kamata ya gaji annabi a nasu tunani? Aliyu ko radiyallahu an. Sai suka ce to aka bar mimbarin annabi haka. Dan dama kun san ce muku al-imamiyya, abinda ake nufi da imamiyya, wanda ya yadda da jagorancin Imamu Ali bila faslin, ba tare da rabuwa tsakanin annabi da Aliyu ba. Wai ma'ana waɗannan sun yi ƙwace ne kawai, amma ba khalifofi ba ne. Don haka sai suke cewa sun bar mimbarin annabi ba kowa, wa ja'ada nubuwata, sannan kuma suka Musa annabcin magajin annabin alaihi salatu wasalam. Kenan shi Aliyu shi ma wane ne? Shi ma annabi ne kenan. Malamai ana fahimta? Sai suka ci gaba cewa Allahumma la'anhuma, Allah ka la'ane su. Waye da waye? Bi'adadi kulli munkarin atauhu, da adadin duk irin wani munkari wanda suka aikata, to Allah kai musu adadin wannan la'ana. Wa haqqin akhfawhu, sannan kuma da duk wani haƙƙi da suka ɓoye, Allah kai musu wannan la'ana gwargwadon wannan la'ana. Muna fahimta? Wa minbarin alauhu, haka kuma da matsayin da suka ɗare na mimbari, Allah ka dinga musu wannan la'ana. Kowanne daga cikin su iya adadin shekarun da yayi, Allah ka dinga musu la'ana. Wa munafiqin wallahu, sannan ka dinga la'antan su da duk wani munafiki da suka jibince shi. Wa mu'minin arjauhu, da kuma wani mumini da suka tsorata, Allah ka dinga la'antan su. Ga ci gabanta nan. Allahumma la'anhuma bi kulli ayatin harrafuha, Allah ka la'ance su da adadin kowace aya da suka canza ta. Kaga wannan magana ta sake tabbatar da cewa 'yan Shi'a sun yarda da Qur'ani? Ba su yarda da Qur'ani ba, saboda har kullum sun tafi akan cewa sahabbai ne suka canza Alqur'ani. Mu ko da mun kawo riwayoyi, in ka duba gaba ɗaya na ce ta zuwa ƙarƙashin nasikh ne da mansukh. Idan kuma ɗan Shi'a yana da inda zai riƙe ce mu mun kawo wannan ne a ƙarƙashin taharifi, ya kawo. Sannan tambaya ta gaba, menene yasa ai akwai mazahib ɗariƙu da dama a duniyar Islama, Wane ne aka taɓa jibinta ma rashin yarda da Alƙur'ani idan ba 'yan Shi'a ba? Ba kuma ne ansa ba. To Hausawa sun ce idan ka ji kishin kishin kishin, akwai menene? Akwai kishin. Saboda duk wani mutum wanda ya jingina kansa ga musulunci ba a taɓa cewa bai yadda da Ƙur'ani ba sai su waye? To malaman usulul fiqh suna cewa ma ja'a ala illati fala menene, abin da ya zo akan asalinsa fala yus'alu an illati. Abin da ya zo ma ja'a ala al-asli fala yus'alu an illati. Abin da ya zo akan asali ba a tambaya dan me. Wannan qada ce ta usulul fiqh. Ma ja'a ala aslihi fala yus'alu an illati. Abin da ya zo akan asalinsa ba a tambayan illa. Yanzu nan ba mun sallar magariba ba? Raka'a nawa muka yi? Biyu a me? A bayyane, ɗaya kuma a me? Akwai cikin mu wanda ya tashi ya ce dan me? Saboda ai abin ya zo akan asalinsa, don haka ba a buƙatan a tambaya. Amma da aka ce baka yadda da Ƙur'ani ba, saboda kai ka fita daga cikin asalin, don haka sai bayani ya zo a kanka. An fahimta? Yanzu in ban da su, kaji wani mutum da aka jingina ma rashin da Ƙur'ani saboda ya karanta shi yadda ake karantawa? Kuma ina gaya maku, ku lura da kyau, ku lura da kyau, ba za ka samu mahaddacin Ƙur'ani cikin 'yan Shi'a ba, sai dai in dama can daga wani wuri ya fito ya koma Shi'a. Za ka iya gani ƙarara daga cikin waɗanda wai malamai ne suna karatu a wurinsu, matsugunan gidan aya ma bai sani ba. Ka kawo aya, wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsa. Sannan wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama, sai ce yayi wancan ta Bakara muke magana, duka ayoyin suna cikin ina ne? To amma kaga rashin yarda da Qur'ani, bai san ma inda ayoyin suke tsuguna ba. Muna fahimta? Saboda baya karanta shi, bai san inda ayoyin take ba. To muku nan alhamdulillah, haka hakan ina kallon mahaddata saboda sun yarda da abin kuma suna yi. Shi malam in ya sagale ya san inda zai tuntuba ta da shi. To shi ko bai ma yarda da abin ba, bare ya karanta, bare a tashe shi. Muna fahimta malamai? Sai suka ci gaba da cewa Allahumma la'anhuma fi maknun sirri wa zahiri la'ananiyati la'nan kathiran da'iman abadan da'iman sarmada lan qita'a li amadi. Allah ka la'ane su cikin ɓoyayyen sirri da zahiri, la'ana mai yawa ta har abadin abadan wanda babu yankiya a cikinsa. Sun mai wai sannan idan mai karatu ya zo sai ya ce Allahumma azibhum azaban yastaghisu minhu ahlun nar. Ya Allah, ka azabtar da Abubakar da Umar azaban da 'yan wuta ma sai sun nemi kariya. Amin rabbal alamin. Allah ka anshi wannan mugunyan addu'a ya ubangijin abai baɗai. Wai arba'a marrat, wai wannan abu zai faɗa ne sau huɗu. Wai Aliyu radiyallahu anhu ya kasance yana yin wannan addu'a safe da yamma har da fitowar alfijiri. To kai a haka ne kake so mai yadda da musuluncin ka? A haka ne kake so mai yadda da imanin ka? To shi sa sau da yawa zaka ji suna a sharuwan tsuntsaye saboda tsananin munafinci, wacce yake Allah ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Munafincin ya riga ya tabbata a cikin zuciyarsu, ba kuma za su iya rabuwa da shi ba. Shi yasa nake cewa kuma zan ƙara, don mutumin da har kullum aƙidarsa zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan ba musulmi ba ne kuma ba zai mutu akan musulunci ba. Muna fahimta? Wannan ba musulmi ba ne kuma ba zai mutu akan musulunci ba. Ai sau da yawa zaka ga irin waɗannan abubuwa sun faru, mutane da yawa sun mutu. Ba a karatunmu wancan na nuna muku wani mutum wanda shi saboda ƙin saka sahabbai yana makansa jafa'i, yana la'antansu, yana cewa kaza, yana cewa kaza. To ƙarshe irin wannan ƙarshe da wannan mutum ya yi, Allah muke roƙo kada ya sanya mu ko wani namu ya irin wannan ƙarshe. Ya mutu mutuwa irin ta kafirai.
Saboda dama abin da ya kasance yana ainihin faɗi kenan game da sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A don haka a ƙarshe, duk ɗan shi'an da zai ce maka bai zagin sahabbai, kai dai kaji daga cikin littafansu. Duk ɗan shi'an da zai ce maka ya dalar Qur'ani, kaji nassosa daga cikin littafansu. Duk ɗan shi'an da zai ce maka shi ba munafiki ba ne, kaji nassosa daga cikin littattafansu. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu gobe, za mu yi magana akan matsayin Kafi, da wani zai fito ya ce maka a'a, ai wai Kafi a wurinsu akwai hadisan da suka inganta da waɗanda ba su inganta ba. Za mu yi magana akan wannan insha Allah. Sannan za mu yi magana akan hadisi na Ummu Salama da suke kafa hujja da shi na cewa wai Annabi sallam ya ba ta labarin cewa har ma Jibrilu ya ɗauko ƙasa ya nuna mata. Muna fahimta? To in Allah subhanahu ta'ala ya kai mu gobe, za mu yi magana akan wannan. Za mu dasa aya a nan. Sannan kuma har kullum ga waɗanda suke neman taimakawa, mun ce muna da account na Jaiz. Sannan account name shine Sabon Gari Al-Majma'ul Islami, account number shine 000000828. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu cikin mu'minai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Suka ga cewa ya dace a sanya yau cikin ranar da taimako. Wa alaikum salam.
Kamar bayani da
Na'am.
cewa sabon nan guda biyu inda wannan kamar yadda suke kafirta shi.
Kamar yadda 'yan Shi'a suke la'antan sahabban nan guda biyu.
Ai a cikin hikimar Allah bai da Allah ba zai sa hakan ya faru ba, a ce annabi kuma a samu mutane guda biyu da kuma za su zama to akan
Ban ji ba. Allah cikin hikimarsa. Na'am.
Kamar yadda kai bayani da yadda suke kafirta sahabban nan guda biyu.
Eh.
Suna ƙarƙashin annabi.
Eh, sun sallam.
Suna iya cewa ai ma ya zo a nassin Qur'ani cewa akwai annabawan da suna da maha'inta kuma har suka bar
Suna da
maha'inta.
Eh, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin
Shi ba wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'at
Amrata Luhin wa imrata Lut kanata tata abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma.
Ba ya faru ma haka a tarihi, don haka dan ya faru yanzu ba sabon.
To ai wannan Alqur'ani ne ya ba mu labari. Shi wanda kake maganan, Alqur'ani ne ya faɗa, ya ce matan sun yi ha'inci. To kai ka kawo mana nassi na Ƙur'ani da Allah ya ce Abubakar da Umar sun yi ha'inci. Ka fahimta, malam? So to in ka duba sai ka ga shi an ci ba musulunci ba ne, amma su suna cewa wai su musulmai ne. Saboda don mutumin da ya ce a'a, wai shi ɗan shi'a imami ne, bai yadda da khilafancin Abubakar da Umar ba, ka kora kaddara ba, ka da kaddara ba. Saboda haka Allah ya shirya kuma haka abin ya tafi. To sai ka ce kai baka yadda da wannan ba. To wanda ya kora kaddara, mai hukuncinsa? So ta ko ina ka riƙe shi an ci ba musulunci ba ne ta ko ina. Amma kalmar nan tana musu zafi, wai a daina cewa da su kafiri ga har gaba da gobe. Ɗan shi a kafiri ne. In kuma yana so mu yadda da musuluncin shi, to shi ma yadda da musulunci Abubakar da Umar radiyallahu anhum. Na'am.
Malam, ya halatta in an ambaci ɗan Shi'a ka ce da an ce ɗan Shi'a ka ce Allah ya tsine mai?
Eh, in dai ba specifically ba ne tsayayye, ba laifin an ce dan shi aka ce Allah ya tsine mai, ya halatta, don shi ma wasu yake tsine ma. Kuma an ce da nassin Qur'ani, wannan ba wai ra'ayi ba: faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaihi wa in aqabtum fa'aqibu. To ya tsine wa magabata, sai mun ce Allah ya tsine mai, wannan ya halatta da nassin Alqur'ani. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, ni zan yi magana akan maganar da kai ta
Na'am.
na cewa da suka ce duk kashe Umar da yayi shi yana Jihadi.
Jihadi ne. Eh.
To abin da nake so malam kai bayani a nan.
Na'am.
Wannan ya wuce baki da baki.
Na'am.
Saboda mu akwai ɓangaren da muke tare da su.
Na'am.
Muna buga.
Na'am.
Baki da baki ɗan Shi'a yake ce mu duk wanda ya kashe Ahlus Sunna a cikin Shi'anci, wallahi tallahi ya ba da gudunmawa akan addinin Musulunci 100%.
Kai kaji. Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Wannan dama na faɗa ne saboda wasu mafi akasari idan kana magana suna ganin abin kamar wai wasa ne.
Suna ganin almara ne.
Za ka ji suna cewa ba mutane na ai kaza kaza.
Eh. Eh.
To da baki da baki dan Shi'a ya gaya mu. In dai dan Shi'a ya ci nasara ya kashe mutum Ahlus Sunna, ya ba da gudunmawa 100% a cikin al'umma.
Na'am. Eh. To Allah ya maka sakaya da alkhairi. Ai wannan karatun mun yi shi tun a baya. Wannan magana da kake yana cikin Biharul Anwar. Wani littafi ne nasu. Abinda yake cewa nasu littafin, idza qadarta an taqliba alaihi ha'itan faqlib. In zaka iya juya gini akan Ahlus sunna ya rubta mashi ka kashe shi kai. Sai aka tambaye shi aka ce to famaluhu, sai ce halalul mal. Yaya dukiyarsa? Bai ce halal ne. Wannan shi yasa tun da kace kana mu'amala da 'yan shi'a, idan 'yan canjin ka suka shige sai ka ɗan idanunka sun yi kaman gauta. In ka lura baya baka shi ji girma girma, saboda gani yake ya ci bagat, ya ci dukiya a maho. Wannan nassi ne a wurinsu a rubuce cewa a baka ga cikin littafin da na rubuta ba ba na ka kawo hotuna da aka sassaka da mutane inda ka gan shi, ai duk waɗannan mutane Ahlus sunna ne. Za a fito da kai a buga ganga a zo, sai a zo da janwe a sa ka a rataye, mazan su da mata haka aka dinga yi. To ina magana Islam? To shi yasa nake cewa kuma dukkan ku a nan kowa na da rawar da zai taka da gudunmawa akan wannan da'awa. A masallacin unguwarku, a layinku, a makarantanku, dole ka nuna wa duniya 'yan shi'a ba musulmai ba ne. Ko ma me zai faru an shirya faruwansa. Muna fahimta? Saboda duk aƙidunsu gaba ɗaya, sau da yawa ana hira da su, kai me kai ka shiga shi a ce wala 'yan mutu'an nan ne dai kawai shi sa zina, saboda bai da kuɗin lefe. So to shi sa ba wani abu ba ne wannan, duk yana nan a cikin rubuce a littafansu, yana nan kuma haka ake ɗaura su, haka suke ta tafiya. Duk da dai kamar da Sheikhul Islam ya faɗa, za ga mafi yawancin 'yan shi'a ƙauyawa ne, kuma shi'a ta fi yawa ƙauye, saboda ka san ko kafirci ma an fi jingina shi ga ƙauyawa. Al'arabu ashaddu kufran wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma. Ka gani kafirci ma a shekaran jiya ya fi wurin ƙauyawa, shi yasa kake ganin shi an cinta ƙarfi a ƙauya. Za ka ga mutum a kekkece ciɗin ciɗin, ƙafafu a farfashe, ya je mai ya ƙoƙe ya bushe, jiki kamar ƙaguwa, amma yana da yare ɗin shi a da shi na yana shi'anci. Wa alaikum salam.
Kurame sun yi maganganu guda uku. A biyu daga cikin tambayoyin da aka amsa akan kamar yadda malamin nan ya tambaya akan a kuɗi, idan kana bin su kuɗi da wuya su biya ka bashin nan da kake bin su, idan a suka ci kuɗinka kamar sun ci bulis. Ɗaya daga cikin kurame ya ce, to ashe ba su da bambanci da amroba kenan. Shi ya fahimta shi ke ce ba su da bambanci da amroba kenan. Na sannan kuma abu na biyu game da tsinuwa, shi kuma ɗaya kurman ya ce to idan suna tsine masahabai, shi fa a goyon bayan shi a tunanin shi su ma a rinka tsine musu. Dalili ya ce a wanda yake ƙananan zunubai ne za a addu'a Allah ya shirye shi, amma wannan ba maganan Allah ya shirye su, Allah ya tsine musu ne.
Eh, babu laifi in an ce Allah ya shiri wanda zai shiryu a cikinsu, wannan babu laifi, domin da yawansu ba san abin da shi an ta kunsa ba. Kuma ɗan tsakankanin nan watanni 9 nan da fara karatun nan, alhamdulillah da yawa sun fita, kuma suna nan suna fita. Wani kuma na makyarkata, shi ba ga musuluncin ba, shi kuma dai gashi nan ana nan. To sannan abu na gaba jama'a, ko da ke na ji wannan ya daga nan zai tambaya ko wane ne? Na
Daman tambaya na shi ne, yawancin 'yan Shi'a ko 'yan kaza suna yawan maimaita kissa 70 70 70, lada 70 ko 70 mutum 70.
Na 70. To ni ba ni da wani dalili akan 70 70 ɗin nan. Eh, ba ni da wani dalili akan sa. Na alaikum salam. Duk wanda ya mai ba na jinka. Duk wanda yake sana'an shi'a, wanda yake musultan shi'a, yana musu. Eh, eto duk wanda ya musa shi ma ya shiga sahunsu, saboda suna da aƙidu sama da 400 babu musulunci a cikin shi. To duk wanda ya musun kafircinsu shi ma ya shiga ciki. Ka fahimta? Na'am, na'am. Karatu. Eh, eh, na'am, na'am. Taqiya. To ina ji an yi karatukan baka nan. Yanzu barin tambaye ka a Hausance, menene munafunci? Shi munafiki ya yake? Sai zai ɓoye cuta, ko zai ɓoye cuta ya bayyanar da menene? Ya bayyanar da mai kyau. To ai taqiya haka take, ai taqiya haka take. Shi illar da in ya fito da ita za a yi sa'insa, sai ya ɓoye, sai ya bayyana maka da kyakkyawan. Me ya sarrafa shi da wancan? Ta yi maganar da muke kenan.
Mana ya yi ƙarin bayani Ya yi ƙarin bayani.
Na da ya ce me?
Wai akwai bambanci tsakanin taƙiyya da munafunci.
Me ya bambanta su?
Wai munafunci yadda ya fasara, wai munafunci shine wai abin da wai mutum ya bayyana abin alkhairi ya ɓoye sharri.
Na eh. Na'am.
Amma taƙiyya shine wai mutum wai ya bayyana sharri ya ɓoye alkhairi.
A ai ya sake nisa da kai kenan. Wai taƙiyya ita ce mutum ya bayyanar da alkhairi ko ya ɓoye sharri, amma munafinci mutum yana bayyanar da sharri ne ya ɓoye alkhairi. Ba haka ba ne. Annifaq ibtanul kufri wa izharul islam, bai ɓoye mummuna da bayyanar da kyakkyawa. To shi taƙiyya menene?
A yadda ya ce ma duk ɗaya ne ma.
Duk ɗaya ne. Kamar misalin da nake bugawa ne ko na buga, mutum ne aka zaka ce kai malamai sun gaya mana kai baka yanka, mushe kake cin dabba. Ka ce a wallahi tallahi sai na yanka, amma ba na yanka sai ta mutu. Menene kai? A to ko kuwa zo a ce a malam ba kai sallah ba, ka ce a wallahi tallahi na yi, amma ba alola ne sallah. A'a, to magana ke na yi, ka bayyanar da kyakkyawa, ka ɓoye sharri da kitifi da gunzugulu. Mai bambanta ka da shi? Na alaikum salam.
Ya kasance muna ɗan wani da su haka a Facebook haka. To sai ya kasance wata rana suka kawo wani hadisi wai a cikin Bukhari na Nana Aisha, yake cewa ya rawaito cewa sun sai na Umar ya samu yayi wa sai na Abubakar baya a ƙarfin takobi ba tare da yardan sahabbai ba. To gaskiya abin ya ɗan yi.
Ba gaskiya ba ne wannan, babu shi, ba haka yake ba. Mubaya'a Umar radiyallahu anhu ya sanya hannunsa ya ce kowa ya sanya, ya sanya, ba ma maganin takobi a ciki. Abu da aka zai ana ta hewa, waɗannan suna cewa fikum amiru wa minkum amir, har ma daga mutanen Madina suka ce a'a, innama nahnu ansar, mu mataimaka ne. Waɗanda suka cancanta da wannan matsayi su ne mutanen Makka. Ka san Shi'a har kullum ba su riko da kyakkyawan abu sai mummuna. Duk hadisan da zaka samu daga mawdu'ai waɗanda aka kaga, sai kuma wahiya da'ifai. To akwai wani bawan Allah da rubuto tambaya, wai yayi addu'a Allah ya karya gwamnatin nan. Sai wani ya ce a'a, ai wai Allah ya fi son Goodluck da shi.
Saboda ya bashi mulki, shi bai bashi ba. Kaga ɗan uwan mutanen Farisa ya manta a cikin sunan Allah subhanahu wataala yakan ba da duniyan nan ga wanda ya so da wanda baya so, amma lahira baya ba da ita sai ga wanda ya so. To kana musulmi kuma ta ina kafiri ya fi ka? Mun fahimta? A ƙarshe an ce in jawo hankalin mutane. Na mutumin da ya ce eh na'am masu kyau to ai ka san su mabiyan da suke sauraron shi irin shi ne. Addinin ka kai da kai riko da shi, kai yadda da shi, ka ce a biyu da rabi duk bara gurbi ne, rabin ne kyakkyawa, kuma kana na wai kai malami ne, wai kana ƙoƙarin mai da martani. An fahimta? An ce in jawo hankulan jama'a, don mutumin da ya ansa waya ya fita, to yan Hisba za su ƙwace daga karatu na gaba. Idan karatu ka zo, to ka kashe wayarka. Duk kowannen mu nan na da waya tashi tana aljihu, kuma kashe ta yake yi.